Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Akalla fursunoni 118 ne suka tsere daga gidan yarin garin Suleja da ke jihar Niger a Najeriya bayan wani mamakon ruwan sama da aka samu a daren ranar Laraba wayewar garin Alhamis, wanda ya rushe wani ɓangare na ginin kurkukun. Kakakin hukumar kula da gidajen yari ta Najeriya, Adamu Duza, ya tabbatar da tserewar fursunonin daga jihar Niger, ko da yake ya sanar da nasarar kamo guda 10 daga cikinsu, a yayin da yanzu ake laliban 108. A cewar Duza, yanzu haka suna aiki tare da wasu hukumomi domin tabbatar da kamo ilahirin fursunonin da suka tsere domin mayar da su kurkukun. Kakakin na hukumar gidajen yarin Najeriya ya tabbatar da rushewar wani ɓangare na gidan yarin, wanda ya ce shine ya baiwa masu laifin damar iya tserewa sa'ilin da ake tsaka da ruwan sama. Wannan dai ba shine karan farko da fursunoni ke tserewa a jihar ta Niger ba, yayin da matsalar tserewar ta fursunoni da zarar sun samu kafa ke ƙoƙarin zama ruwan dare a sassan Najeriya. A cewar Adamu Duza, galibin gine-ginen an yi su ne tun a zamanin mulkin mallaka, kuma yanzu haka hukumar na aiki tukuru domin ganin ta tabbatar da gyare-gyare ba kaɗai a gidan yarin na jihar Niger ba, har ma da sauran gidajen yarin da ke buƙatar gyare-gyare a Najeriya. Wannan mataki dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa game da cunkoson gidajen yari a Najeriya, da masu ruwa da tsaki ke kira domin ganin an rage cunkoson tare da gyaran gine-ginensu. Da nan kuma, 'yan bindiga sun kashe mutane uku tare da yin garkuwa da wasu takwas a wani hari da suka kai ƙauyen Hayan Abuja a Kankangi da ke karamar hukumar Birnin Gwarin jihar Kaduna. Sabon harin na zuwa ne kwanaki 5 bayan da 'yan bindiga suka kashe wasu mutane 23 a unguwar Danko da ke kusa da Dogon Dawa ta karamar hukumar. Sakataren wata ƙungiya ta birnin ta bunƙasa masarautar Birnin Gwari, Abdulrashid Abarshi, ya shaida wa tashar talabijin ta Channels cewa 'yan bindigar sun farwa garin ne da misalin ƙarfe 3 na ranar Talata. Ya ce an harbe mutane biyu nan take a yayin da 'yan bindiga suka yi awon gaba da wasu mutum huɗu. Sa'ilin da 'yan bindiga suka zo fita ƙauyen na Hayan Abuja, sun kashe wani mutum wanda ya fita neman itace da kuma yin garkuwa da mutane huɗu, a cewar Abarshi. Ƙungiyar ta ci gaban masarautar Birnin Gwarin ta yi kira ga hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakai na shawo kan matsalar tsaro a yankin. To nan kuma, al'ummar ƙaramar hukumar Matazin jihar Katsina na zargin 'yan banga da kisan wasu matasa shida tare da jikkata wasu da dama. Ana zargin 'yan banga sun je wata rigar Fulani ne gudanar da bincike, abin da ya yi sanadiyar kashe wasu matasa su shida tare da jikkata wasu da ba a faɗi adadinsu ba. A yayin samaman ne ake zargin 'yan bangar sun ƙone rigagen Fulani, wanda hakan ya yi sanadiyar tserewar da yawa daga cikin Fulanin. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta ruwaito wani dattijan Bafulatani mai suna Bello Shehu yana cewa 'yan bangar sun kama wasu yara maza, kuma abin takaici shine sun kashe shida daga cikinsu. Ba mu san laifin da waɗanda aka kashe ɗin suka aikata ba. Mun kai rahoto ga babban jami'in 'yan sanda na yankin Matazu, kuma kwamandan soja ya ba da motar ɗaukar gawa an ɗauke gawawwakin. Shehu Bello ko kuma Bello Shehu ya ce 'yan bangar sun kai hari rigagen Fulani ne da misalin ƙarfe 11 na dare, inda suka razana jama'a, suka bincike gidaje, suka ƙone gidaje huɗu bayan da suka bincike su, suka kuma kwashe dukiyoyin jama'a. Sai dai gwamnatin jihar ta nisanta jami'an tsaronta daga wannan zargi. So a nan kuma, dakarun sojin Najeriya sun ce sun yi wa maɓoyar 'yan ta'adda lugudan wuta bayan kai hare-hare ta sama a ƙananan hukumomin Damasak da Mobar na jihar Borno. Wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojin saman Najeriya Edward Gabkwet ya fitar ta ce an kai wa 'yan ta'addan harin ne a ranar Talata 23 ga watan Afrilun da muke ciki. Samaman na haɗin gwiwa tsakanin rundunar Operation Haɗin Kai da sojan saman Najeriya da kuma dakarun MNJTF ya ragargaje sansanonin 'yan ta'adda, abin da ya tilasta da dama daga cikinsu tserewa.
Sai dai Gabkwet ya ce 'yan ta'addan sun yi yunƙurin farwa sojojin sashi na huɗu na MNJTF a garin Lada da ke kan iyakar jamhuriyar Nijar da Najeriya. Mun bi bayan 'yan ta'addar da suka tsere a kan babura takwas, inda muka gano su a wurare biyu da ke ƙauyen Zarri, mai tazarar kilomita 28 daga gabashin Damasak, da Mala Alade a ƙaramar hukumar Mobbar ta jihar Borno, a cewar Gabkwet. Ya ce an gano wani guri da 'yan ta'addan suke ɓoyewa tare da baburansu a cikin ƙauyen ƙarƙashin bishiyoyi. Baya ga wannan, dakarun Operation Haɗin Kai sun kuma kai hare-hare ta sama a ƙarƙashin jagorancin jiragen leƙen asiri na ƙasar Nijar a wuraren da 'yan ta'addar suke. Hotunan sashen leƙen asiri sun tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'addar da dama tare da lalata sansanoninsu. Sojojin sun ce ƙoƙarin haɗin gwiwa da suka yi na haifar da sakamako mai kyau a kan iyakar. To nan ma 'yan sandan ƙasar Jamus ne suka kama wasu mutane 11 da ake zargin mambobin wani gungun 'yan Najeriya ne da ya ƙware a damfarar soyayya a wani babban samame. A cewar sanarwar da 'yan sandan yankin Bavaria suka fitar, gungun mai lakabin Baƙin Gatari ko kuma Black Axe a Turance na da hannu wajen aikata manyan laifuffuka a faɗin duniya, inda suka fi mai da hankali a damfara ta hanyar soyayya a ƙasar Jamus tare da halasta kuɗaɗen haram. 'Yan sandan sun ƙara da cewa ta hanyar amfani da bayanan bogi 'yan damfarar kan gabatar da aniyar yin aure, kuma idan alaƙa ta ɗore sai su riƙa bijiro da buƙatun kuɗi ta sigogi daban-daban. Hukumomin sun ci gaba da cewar a ƙarshe sai a aika kuɗaɗen zuwa asusun ajiyar Black Axe da ke Najeriya ta hanyar dillalan hada-hadar kuɗi. Ta wannan hanya gungun kan yi amfani da wani tsarin halasta kuɗaɗen haram da akan sayi kayan masarufi da za a zaci na tallafi ne tare da aikewa da shi zuwa Najeriya. 'Yan sandan sun kara da cewar shekarar 2023 an samu rahoton damfarar soyayya har sau 450 a yankin Bavaria kawai, inda aka tafka asarar da ta kai ta dala miliyan 7,700. Waɗanda ake zargin, waɗanda dukkaninsu ke da shaidar zama 'yan Najeriya, na tsakanin shekaru 29 zuwa 53. An kama su ne a ranar Talata a wani samame da aka gudanar a faɗin ƙasar ta Jamus. A cewar 'yan sandan, jami'an tsaro sun yi diran mikiya kan gine-gine 19, ciki har da gidaje da sansanonin masu neman mafaka. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cafke wasu mutum huɗu da ake zargin sun shahara wajen yi wa mutane ƙwacen waya. Wata sanarwa da kakakin rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar ta ce an kama mutanen nan take akan titin Airport Road, inda kuma aka same su da wayoyin hannu guda bakwai da ankwa. Mutanen da ake zargi sun bayyana cewa suna amfani da babur mai kafa uku wajen yi wa jama'a ƙwacen wayar. Rundunar ta ce wani mai suna Aminu Suleiman ya shigar da ƙorafi cewa an sace wayarsa cikin motarsa a wani gidan mai da ke jihar, inda bayan samun rahoton wata tawagar 'yan sanda ta kama mutane uku da ake zargi. An gano wayar da aka sace da kuma babur mai kafa ukun da suka yi amfani da shi wajen aikata ta'asar. A cewar rundunar, a ranar 23 ga watan Afrilun da muke ciki sun samu kiran waya inda aka sanar da su cewa wasu ɓata gari akan babur mai kafa uku suna farwa fasinja tare da sace wayarsu. An kuma aika tawagar 'yan sanda inda suka fara bincike, sannan suka kama mutum guda daga cikin waɗanda ake zargin tare da gano wayar, wato wayar da wuƙa mai kaifi daga wajensa. Rundunar ta ce ana gudanar da bincike akan mutanen da ake zargi a sashen binciken manyan laifuka, sannan daga bisani za a gabatar da su a gaban kotu. To har yanzu muna jihar Kano, inda hukumomi a jihar Kano suka fitar da wasu jerin shawarwari ga al'umma akan yadda za su kare kawunansu daga yanayin da ake ciki na tsananin zafi. Hakan na zuwa ne bayan da aka samu rahoton karuwar zazzaɓi mai zafi da hukumomin lafiya a jihar suka danganta da karuwar yanayin da kaɗawar busasshiyar iska. Bayanai na cewa irin wannan yanayi da aka shiga ya haifar da mutuwar mutane fiye da 40, sannan da dama suna cikin mawuyacin hali. Kwamishinan Lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce jami'an da suka tura domin gudanar da bincike sun gano cewa tsananin zafi da ake fama da shi ne ya haddasa zazzaɓin mai zafi.
A cewarsa, babu mamaki zazzaɓin ne ya jawo mace-macen da ake gani a wasu garuruwa irin su Gundutse a ƙaramar hukumar Kura a makon jiya. Dr. Labaran ya ce rahotannin da suka samu sun nuna cewa an fara ganin ƙaruwar zazzaɓi mai zafi da kuma mace-mace, wato da mace-macen ne tun a farkon watan jiya. Nan kuma ministan sufurin jiragen saman Najeriya Mr. Festus Keyamo ya umarci hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama NCAA da ta dakatar da kamfanin jirgin sama na Dana Air. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan da jirgin kamfanin ya zame daga titin jirginsa a tashar saukar jiragen sama ta Murtala Muhammad da ke Lagos. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito ministan ya kuma umarci da a gudanar da bincike akan kamfanin. Binciken da zai shafi dukkanin matakan kariya da hanyoyin gyara domin tabbatar da cewa kamfanin yana bin umarnin ƙa'idojin tafiyar da harkar sufurin jiragen. A cikin wata sanarwa da aka aike wa Darakta Janar na NCAA, ministan ya ce matakin ya zama wajibi domin tabbatar da cewa kamfanin yana bin ƙa'idojin aiki, musamman na matakan kariya. Jirgin Dana ɗauke da fasinjoji 83 da ya taso daga Abuja zuwa Lagos ya zame daga kan titinsa a ranar Talata. To har yanzu muna kan batun sufurin jiragen sama, inda hukumar kula da tashoshin jiragen saman Najeriya FAAN ta sauya akalar harkokin sufurin jirage daga sashi na ɗaya zuwa wani sashi na filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Lagos sakamakon tashin wata gobara. A cewar jaridar Leadership, lamarin ya faru ne bayan tashin hayaki a matattakalar jirgi a ɓangaren sufurin cikin gida na tashar jirgin. Cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hukumar mai suna Obiageli Ora ta fitar, lamarin ya faru ne da sanyin safiyar yau Alhamis. A cewar sanarwar da jaridar ta ruwaito, an samu kashe wutar bayan da jami'an kashe gobara suka yi hanzari na kai ɗauki. FAAN ta ƙara da cewa ana gudanar da bincike domin gano abin da ya haddasa tashin gobarar. To nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar Labour a zaɓen da ya gabata na 2023, Peter Obi, ya yi kira ga gwamnatoci a dukkanin matakai da su rage almubazzaranci tare da yin amfani da kuɗaɗe wajen fitar da al'umma daga ƙangin talauci. Peter Obi, wanda a yayin hira da manema labarai a Abuja a ranar Laraba, ya ce za a iya cimma hakan ne ta hanyar magance matsalolin da ke ɓangarorin lafiya da ilimi. Tsohon gwamnan jihar Anambra ya kuma buƙaci 'yan Najeriya masu hannu da shuni da su haɗa hannu da shi wajen samar da ruwan sha da tsaftar muhalli cikin abubuwan more rayuwar da 'yan Najeriya ke matuƙar buƙata. A cewarsa, kiran samar da ruwan shan ya zama wajibi kasancewar kamfan ruwan ce ta sa shi haƙa rijiyoyin burtsatsai har guda 10 a shiyar arewacin ƙasar nan tare da niyyar sake haƙa ƙarin wasu guda 10. Haka kuma Peter Obi ya ba da gudunmawar naira miliyan 10 ga wata makarantar almajirai, kuma yana da niyyar ba da irin wannan gudunmawa ga wasu makarantun guda biyu. Tsohon gwamnan ya ƙara da cewa yana da mahimmanci mu magance ƙalubalen da muke da su a yau, amma abu mafi mahimmanci shine yin kyakkyawan shiri domin tunkarar gobe. Ya kuma ba da shawarar cewa karatun allo na iya tafiya kafaɗa da kafaɗa da na zamani a aji guda. Sannan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku je mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa an samu dawowar dogayen layukan ababen hawa a gidajen man wasu jihohin Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta mace Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar tamu sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku.
Yanzu kuma shirin namu zai dora inda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da kashin farko na tsarin karɓar bashin kaya ga 'yan ƙasar nan. Bayanan hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar. Tsarin dai zai baiwa al'ummar ƙasar nan damar inganta rayuwarsu ta hanyar samun bashin kayayyaki inda za su riƙa biya sannu a hankali tsawon lokaci. Ƙarƙashin tsarin, jama'a na iya sayan gidaje da motoci da samun ilimi da kiwon lafiya ta hanyar bashi inda za su biya daga baya. Shugaba Tinubu na ganin ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya samu damar more rayuwa ta tsarin karɓar bashin da zai taka rawa sosai wajen cimma wannan ƙudurin. Tsarin, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin cibiyoyin hada-hadar kuɗi da ƙungiyoyin tsimi da tanadi a faɗin duniya, zai faɗaɗa damammaki mai saye da samun kaya akan bashi. To a baya bayan nan dai ana wayar gari da ganin motoci sun kafa layi a gidajen mai a yayin da wasu direbobi ke kokawa akan yadda farashin man ya tashi. Binciken da jaridar Daily Trust ta gudanar a Abuja da Kano da Kaduna da Lagos ya nuna cewa ana samun dogayen layuka a gidajen mai, wato a gidajen mai da dama. A Abuja, babban birnin tarayya, galibin gidajen man da ke ƙwaryar birnin ba su da man. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa wasu manyan gidajen mai sun rufe kofarsu inda suka ce ba su da man. Sai dai a gidajen man NNPCL da ke cikin ƙwaryar birnin ana samun mai, sai dai akwai dogayen layukan motoci. Tsiraran gidajen mai da ke da man kuma sun ƙara kuɗi da ya kai naira 750 kowace lita ɗaya. A Kano ma direbobi na shafe tsawon sa'o'i a gidajen mai kafin su samu man. An fi ganin layukan man a gidajen mai na NNPC da ke Ƙofar Nasarawa da ke kan titin Ibrahim Taiwo. A jihar Kaduna ma an ga layukan mai a gidajen da ke sayar da shi. Haka batun yake a Lagos, inda NNPC ke sayar da man akan naira 560 duk lita ɗaya, a yayin da manyan dillalan man ke sayarwa akan naira 590 ko naira 610. Daga fannin labaran ƙetare kuma, sama da farar hula 220 ne, ciki har da yara 56, sojojin Burkina Faso suka yi wa kisan gilla a rana guda a wannan shekara, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch. A hare-haren da sojojin suka kai a ranar 25 ga watan Fabrairu, an kashe mutane 179 a ƙauyen Soro da kuma wasu 44 a ƙauyen Nondi da ke makwabtaka, a cewar wani bincike da ƙungiyar ta gabatar. Human Rights Watch ta kira kisan kiyashin ɗaya daga cikin cin zarafi mafi muni da sojoji suka aikata a ƙasar a gwamman shekaru. Mahukuntan Burkina Faso ba su ce komai ba akan rahoton. A watan da ya gabata, lauyan gwamnati Ali Benjamin Coulibaly ya buƙaci shaidu domin gano waɗanda ke da hannu a kisan kiyashin, inda ya bayyana cewa mutanen da suka mutu sun kai mutum 170. Sauran mutan garin da suka rayu bayan harin sun shaida wa ƙungiyar cewa motoci ɗauke da sojoji kusan sama da 100 sun je ƙauyen na Nondi mintuna 30 bayan masu ikirarin jihadi sun wuce ta kusa da ƙauyen. Sojojin sun bi gida-gida suna fito da mutane daga cikin gidajensu, sai suka haɗa 'yan garin waje guda kafin su buɗe musu wuta, a cewar rahoton, tare da yin nuni da bayanai daga shaidu da waɗanda suka rayu. Wato al'ummar garin da suka yi saura sun ƙara da cewa sojojin sun tsaya kilomita 5, bayan sa'a guda suka fara haɗuwa suna harbin su. Sojojin sun harbi waɗanda suka yi ƙoƙarin guduwa ko kuma ɓuya a yayin harin a duka ƙauyukan biyu, a cewar al'ummar garin. Kisan kiyashin ana tunanin kamar ramuwar gayya ce daga sojojin bayan da suka zargi mutanen garuruwan da taimakawa masu ikirarin jihadin. Shugaba Biden na Amurka ya ce ƙasarsa za ta fara aika sabon tallafin soji zuwa Ukraine cikin sa'o'i bayan da ya sanya hannu akan wani ƙudurin doka da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da shi. Da yake magana a wani taron manema labarai a fadar White House, Mr. Biden ya ce tallafin da ya kai na dala biliyan 61 zai ƙara inganta tsaro a Amurka da ma duniya baki ɗaya.
Ya ce cikin kayan agajin da za a aika wa Ukraine har da na matakan tsaron harbe-harbe daga sama da bindigogi da na rokoki da kuma motoci masu silke. Biden ya ce tallafin ba na tsaron Ukraine ba ne kaɗai, amma na tsaron nahiyar Turai. To daga ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta sha kaye a hannun Everton da ci 2-0 a yayin karawarsu ta daren ranar Laraba da ta kawo ƙarshen fatan Reds na lashe kofin Premier Ingila a bana. Nasarar da Everton ta samu a kan Liverpool a filin wasa na Goodison Park ita ke matsayin karan farko da ƙungiyar ta yi tun bayan makamanciyarta a watan Oktoba shekarar 2010. Nasarar da kuma ta wargaza fatan Reds ɗin a tseren da take yi domin lashe kofin gasar ta Premier. Tun a zagayen farko ne Everton ta zira ƙwallo guda gabanin ƙara ƙwallo ta biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci a wani yanayi da ba a yi zato ba, wanda ya sanya ɗaukacin filin wasan na Goodison Park kaurewa da kuwa. Mai tsaron ragar Everton Jordan Pickford ya nuna matuƙar bajinta bayan tare jerin ƙwallayen da 'yan wasan Liverpool suka riƙa yunƙurin zirawa, yayin da takwaransa Alisson Becker ya yi kuskuren da ya kai ga shan ƙwallaye har guda biyu. Magoya bayan Everton sun riƙa rera waƙe mai taken "Kun rasa kofin Premier" a Goodison Park, waƙen da ke da nufin fusata tawagar ta Jurgen Klopp, waɗanda kofin ya kubcewa kai tsaye daga wannan wasa. Shekaru 39 kenan cif rabon da Everton ta yi gagarumar nasara irin wannan a filin wasanta na Goodison Park, sa'ilin da ta doke Bayern Munich a wasan gab da na ƙarshe na cin kofin nahiyar Turai. Daren na jiya dai zai kasance mai matuƙar tarihi ga magoya bayan Everton, za su shafe shekaru suna tunawa da shi. Nan kuma za a rage wa Erik ten Hag yawan albashinsa da kaso 25 cikin 100 idan har zai ci gaba da zama a matsayin kociyar Manchester United, a yayin da ƙungiyar ke neman rasa gurbin gasar, wato rasa gurbin gasar zakarin nahiyar Turai, in ji ESPN. Manchester United na son dan wasan Brentford mai kai hari Ivan Toney na Ingila, kuma ƙungiyar na ganin dan wasan mai shekaru 28 zai taimaka mata sosai da kwarewarsa da kuma ta fannin shugabanci a tsakanin 'yan wasa, in ji jaridar nan ta 90 Minutes. Sai dai Tottenham ka iya neman Toney idan har ba gogayya a zawarcinsa, kuma ƙungiyar za ta gabatar da tayin fam miliyan 45 a kansa, in ji jaridar nan ta Give Me Sport. Watakila Manchester United ta rabu da 'yan wasanta har guda 12 a bazarar nan, waɗanda suka hada da Marcus Rashford da kuma Casemiro, in ji jaridar Mirror. Makomar Mauricio Pochettino a Chelsea na zama kila wakala, kuma za ta dogara ne akan ko zai sama wa ƙungiyar gurbin gasar zakarin nahiyar Turai a kaka mai zuwa, in ji jaridar Times. Newcastle United ce kan gaba wajen damar sayan dan bayan Sporting Lisbon Ousmane Diomande na Ivory Coast mai shekaru 20, wanda yarjejeniyarsa ta tanadi sayar da shi akan euro miliyan 80, in ji a Bola. Daga nan kuma wanda da shi muka karkare shirin, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.